أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ya ba malam dama halarta. A karmakalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Mustapha.
To masha Allah, masu kallonmu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allah za mu kasance tare da malam domin ya dora mana bahasin shi inda ya tsaya a satin da ya gabata. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To akar makalla, daga farko muna taya ɗaukacin musulmin duniya gaba ɗaya zagayowan ranar shahadar Imam Alhadi alaihi salam. Sannan kuma satin da ya gabata kuna mana karatu akan yadda shayarwar manzon Allah ta kasance, sai lokaci ya yi mana halin shi. Bismillah kuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum, azamallahu ujurakum wa taqabbal a'malakum. Malam Mustapha, kamar yadda kai ishara da nuni, muna cikin a lissafin gurin da muke rayuwa, kaga zai zama yau ne ranar shahada ɗin Imam Hadi alaihi salam. Kamar yadda yake kuma kaga kwanaki ne na juyayin wafati din almarji wal ali Ayatullahi al-uzma Safi Gulfayagani, da insafi mutum ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi baiwar shekaru, da kaga shekara 103, wanda in aka yi kila wani lissafi ya zama cewa ya wuce haka su, amma dai aka ga kadarul mutayaqqan shekara 103, kuma shekarun da ya yi wanda za ka iya cewa shekaru ne tsakanin neman ilimi da kuma hidimtawa ilimi din.
103.
So kamar yadda kuma kaga ana tunawa da shahada din Malam Kasim, so za mu iya cewa muna cikin kwanuka ne So Allah subhanahu wa ta'ala, alfarman Imam Hadi alaihi salam, ya cewa ya yi ma almarji wal ali afuwa, ya sada shi da Imam Hussein alaihi salam, kuma ya karɓi uzurin Malam Kasim, shi ma ya tada shi tare da Sayyidu Shuhada.
na juyayi sosai.
Malam Mustapha, kamar yadda aka yi ishara, muna magana akan abin da yake da alaka da cewa Thuwaiba ta shayar da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ko bata shayar ba, wanda mun yi ishara a ƙa'ida ta asasi a makarantar mu, malami yana da 'yancin faɗa albarkacin bakin shi tare da kawo dalili da hujja akan abin da ya tafi a kai. Kuma ra'ayin shi muhtarami ne, abin girmamawa ne. Na kawai malamai su ma za su duba dalilan shi da In daidai ya faɗa a ce insafi abin da ya faɗa daidai ne, ba daidai ya faɗa ba a ce la, wannan fahimtar shi ce, ba mu yi imani da fahimtar shi ba.
ya kamata su karɓa.
Wannan akwai abin da ya sauƙaƙa mana ƙadiyya ɗin a makarantar mu, wanda kuma ba su fahimci makarantar ba za ka ga suna abubuwan da wanda ya fahimci makarantar kawai dariya zai yi musu ne.
Sosan gaske.
Cewa mu a makarantar mu wane ne da abin da ya faɗa sunan shi makarantar. Kaga mu ba mu yi imani da cewa akwai wasu mutane ba masu karɓa sunan malanta da duk abin da suka faɗa a makarantar nan yana nufin ra'ayin makarantar ba.
Sun wakilci makarantar ne.
Sun wakilci makaranta, lala kansu suke wakilta, kuma fahimtar su ce, za ta iya zama daidai, za ta iya zama ba daidai ba. Wane ne da abin da ya faɗa makarantar ce? Shine Imami Masumi.
Alaihi salam.
Duk abin da ya faɗa shine makaranta.
Amma ba ma'asumi ba.
Amma in ba shi ba, to kowa fahimtar shi yake faɗa, za ta iya zama daidai, za ta iya zama ba daidai ba. Za a iya karɓa, za a iya mishi raddi.
Kuma ana iya karɓa.
Kawai bahasi shine me dalilan shi.
Sosai.
Dalilan shi daidai ne a karɓa, ba daidai ba ne a ajiye shi kaya. Amma za a wulaƙanta shi? Lala, ra'ayin shi abin girmamawa ne, malami ne da ya faɗa ga dalilan shi, illa ba mu yarda da menene dalilan shi ba, saboda dala da kaza.
Na'am, saboda kaza da kaza inta.
Wannan yasa duk wani mutumin da ya hidima a makarantar zaka ga yana hidima ne da sunan makaranta, ba da sunan wani abu ba. Wa illa yanzu da za mu kaddara kamar yadda suke cewa akwai shi a Kumainiya, mu kaddara da gaske ne akwai ta, wannan automatiki yanzu zama Imamu Khumaini ya fita daga makaranta fa, saboda wani abu sabo ya samar da menene da sunan shi.
Sosai. Ya samar da wani abu ne sosai.
Zai iya samar da wani abu da sunan shi a makarantar? La, ma damar makaranta zai yi ma aiki, su wane ne makarantar? Iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Amma duk wanda ba shi ba, sharhi da bayanin abin da suka faɗa yake yi.
Sosai.
Idan ya faɗa, yana da buƙatar ya kawo ma mutane dalili, da wani dalili ya yi wannan sharhin da wannan bayanin. Malamai sun ga yayi su karɓa, ba su ce ya rido alaihi awwalan, saniyan, salisan, rabi'an, har zuwa menene ashir.
Salisan, har ƙarshen safa sosai.
So ba wani malami da yake masala makaranta. Suwa suke masalata?
A'imma alaihimussalam.
A imma alaihi wassalam. Me yasa? Su ne dama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi.
Na'am.
So wannan ya samu a makarantar mu kowane malami zai iya faɗar fahimtar shi, kuma kowane malami za a iya naƙashe fahimtar shi.
Na'am.
Dalilai da hujja suna taimakonta a karɓa, ba sa taimakonta a aji. Wannan yasa hadda su kansu a imma in sun faɗa suna kawo dalili, suna kawowa mana, suna kawowa.
Na'am, sosai.
Wannan yasa za a zo a ce musu an kunce kaza, amma su wane ga abin da suka ce, me yasa bai zama wai abin da suka faɗa ba? Su ce saboda dalili kaza da kaza.
Saboda kaza da kaza ne sosai.
So su ma kaga suna kawo menene dalili.
Dalilin sosai.
Wannan yasa suke ce suka ba da ka'ida in sun faɗa a bijirar da shi a Alƙur'ani, wanda ya dace Alƙur'ani a karɓa, wanda bai dace ba ba su suka faɗa ba.
Alƙur'ani a karɓa.
So abin kula, abin da nake so in ce, wani lokaci in ana magana suka je malam zalla, malam kurum, ko ya ce wai ya zo a littafi, sun ma maza dan ya zo. Wallahi yanzu kamar ana maganar labari ne a ce ma mutum a ina ka samu labarin nan, sai ya ce a kafafen sadarwa ya ga ana yawo da shi. To sun ma maza wa ce duk abin da aka yi yawo da shi ya tabbata?
Ba a kafafen yaɗa labarai ya tabbata ne.
So ba duk abin da aka rubuta sunan shi ya inganta ba. La, akwai buƙatar a dai tankaɗe da rairaye, musamman ma malaman nan kowa da hanyar da yake bi.
Sosai.
Akwai wanda shi hammin shi duk wani abu da aka faɗa a kadiya ya tattara, ba yana nufin wai ya yadda ba, la, kawai saboda kiyaye abin da aka faɗa ne ba tare da an wayi gari wani lokaci ya ɓace ba.
Ya yadda ko bai yadda ba.
La, an ce kaza sai ya rubuta.
Na'am.
Yanzu kaga kamar Allama Majalisi, Biharul Anwar me yayi?
Ya tattara kawai yayi kawai.
Kawai tattarawa yayi, kawai ya tattara ne, amma duk abin da ya rubuta ya yarda? La,
Na'am. Kawai shi yana ganin cewa wannan ilimin dai.
yana ƙoƙari ne duk abin da aka faɗa ilimi ne ya tattara shi a taskace, saboda kar a wayi gari wata rana a rasa shi. Amma duk abin da ya rubuta ya yarda? La, shi kan shi ba duk abin da ya rubuta ya yarda da shi ba, saboda dama hadafin shi ba shine ya rubuta menene ya imani da shi ba, la, me aka faɗa akan wannan matsala ne.
Shi kanshi bai yarda da shi sosan gaske.
So wannan yasa wannan ina muƙaddima ne saboda wannan kadiya din zaka tarar da mutane suna ta faɗar ta har an wayi gari awamun na suna ganin cewa lallai soyayya ba ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wani yasa Sayyid Amuli yake cewa la, ni wallahi ban yarda ta shayar da shi.
Ya hutan da kai ne.
Me yasa baka yarda ba? Ya ce dalilan da masu cewa ta shayar suka kawo su ne ban yarda da su ba. Ni bana da buƙatar in kawo muku dalili, saboda ƙa'ida mai cewa akwai abu shi yake buƙatar ya kawo dalili, ba wanda ya ce bai yarda ba fa. Shi wanda ya ce bai yarda ba, bai aikin shi ya kawo dalilin cewa wannan dalilin da ake kawowa na tabbatarwa yana fada lauje a cikin nabi.
Abin da aka kafa da shi.
Iya wannan in ya tabbatar ya wadata.
To ya girgiza darajar wancan labarin.
Shikenan yana da yanci da walwala ya ce wannan labarin ban yarda da shi ba. Bai da buƙatar ya kawo mai cewa akwai, shi yake da buƙatar ya kawo dalili, ba mai cewa babu ba. Wannan ƙa'ida ce kuma a ko'ina Lokacin da na zo na ce Malam Mustapha kayi kaza,
Na'am.
sai ka ce wallahi ban yi ba. Sai in ce to kawo dalilin baka yi ba. Wannan masu hankali za su ce haba, wannan renin wayo ne.
Ha, kai da dai sosai Sosan gaske.
Kai da ka ce yayi, kai kake buƙatar ka kawo dalili. Inda ya aikin ka, in na kawo dalilin kayi, sai ka ce wannan dalilin naka yana da gyaran fuska ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Na'am.
Kana gama yi mishi gyaran fuska, yana nuna abin da na faɗi akwai shi? La, babu.
Babu shi.
Sayyid yake cewa daga cikin abubuwan da ya sa ni fa ban yarda da Suwaiba ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba, shine wani abu da suka hada tsakanin 'yan tata da Abu Lahabi ya yi murnar haihuwar manzon Allah da kuma shayarwa.
Sallallahu alaihi wa Na'am. Na'am.
Abubuwa ne guda uku suka zo suka haɗe su guri ɗaya. Cewa an haifi uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, Suwaiba ta kai ma Abu Lahabi bushara, Abu Lahabi ya yi murna, ya ‘yanta ta, sannan ta zo ta shayar da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad. Bushara. Sallallahu alaihi.
Ya ce duk cikar abubuwan nan da kuka faɗa fa dukkan su ina da alamar tambaya.
Na gode.
Duka dalilanku da kuka kawo akwai falauje a cikin nan. Ya ce me kuka me malaman nan suka so suka ce mana cewa a lokacin da aka haifi uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, Suwaiba ku yanga Abu Lahabi ta zo ta wa Abu Lahabi bushara da haihuwar uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Alaihi wa.
Wannan na farko.
Na'am.
Na biyu, ya ‘yanta ta. Na uku, ta shayar da shi. Ta shayar da shi da nonon ɗanta Masrufu.
Na'am.
Bayan wannan lokacin an yi mafarkin an ga Abu Lahab cewa yana cikin matsanancin hali, amma duk ranar da ranar Litinin in ta zo akan sassauta mishi azaba.
Na'am.
Me yasa? Saboda labarin da Suwaiba ta kawo mishi na haihuwar uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya zama cewa yayi murna.
Zan murna sosai.
Ya ce wannan abubuwan da aka faɗa duk cikarsu ni fa wallahi ina da alamar tambaya a kai. Duk cikarsu ina da alamar tambaya a kai. Ba wata magana a ɗaya a cikin waɗannan wacce ba alamar tambaya a kai. Sayyid, me yasa kake da alamar tambaya? Ya ce bari mu zo mu ɗauki ƙadiyyar nan dalla-dalla.
Na'am.
Na farko an ce muna an yanta Suwaiba lokacin da ta zo ta ba da labarin an haifi uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Kaga goron da Abu Lahab ya bata na murnar haihuwar uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi shine yanta.
Alaihi wa alihi. ‘Yantawa. Na'am.
Ya ce malaman nan da a ce akan yanta Suwaiba duk a nan suka tsaya, kaga za a iya cewa ya tashin farko wannan ma'akuli ne. Ya ce amma malaman nan sai suka zo suka kawo wasu zantuka masu nuna la magana yanta ta fa wani bahasi ne da ya auku bayan shekara 50 kusa daga hijira ko kuma bayan hijira.
Na'am.
Ya ce lokacin da na zo ina karatu sai na ga malamai suna maganar bahasin yanta Suwaiba ya auku har bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi an aiko shi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Na farko ya aure na Khadija salamullahi alaiha, an aiko shi yana ƙoƙarin ya saye ya Suwaiba a hannun Abu Lahab ya ‘yanta ta saboda ƙarancin da ta yi mishi na shayarwa.
Na'am. Ya ‘yanta ta. Na'am.
Abu Lahab ya ƙi yarda.
Na'am. Kenan yanzu muna da mas'ala biyu, magana biyu.
Ya ce wannan sai ya sa ni tunani, a to ya ‘yanta ta tun a wancan lokacin da ta bashi labarin in haifi manzon Allah, ko kuma har bayan an aiko manzon Allah na Khadija da manzon Allah suke neman su saye ta sai an zata. Ya ce wannan wani abu ne da akwai buƙatar fa a tambaya fa, wanne ne gaskiya?
Sosai, sosai.
In wancan ne an ‘yanta ta shikenan, me yasa yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake da buƙatar ya saye ta ya ‘yanta ta?
Alaihi wa alihi. Kuma ya ‘yanta ta.
Me ya kawo magana ‘yanta ta gab da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi?
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wasu malamai sun yi iltifati, sun yi la'akari da cewa waɗannan abubuwan guda biyu fa ba za su haɗu ba. Wannan ya sa Malam Halbi ya ga akwai buƙatar ya yi taujihin wannan al'amarin ba.
Na'am.
Ya ce duka biyu ɗin sun auku.
Tofa.
Ta yaya? Ya ce lokacin da ta kawo bishara ɗin, Abu Lahab ya 'yanta ta, amma bai ba kowa labarin ya 'yanta ta ba. Sai da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo yana neman ya 'yanta ta. Me yasa Abu Lahab ya ƙi da ya saida ma manzon Allah Suwaiba ya 'yanta ta? Saboda dama ya riga ya 'yanta ta. To yaushe zai saida abin da ya riga ya 'yanta shi?
Ya
Malam Halabi sai ya ga cewa da wannan ƙadiyya zai zama cewa ya warware matsala.
Wallahi bai warware shi ba.
Sai da yake cewa walakin nahu taujihun batilun.
Fil waqt.
Wannan taujihin da kai ba ma buƙatar ma mu ce ma a ina ka samu ƙarina da dalili na yin shi, dama mun san wata magana ce da ka faɗa, kawai taujihi ka yi.
Sosai.
Ba wani ƙarina ka nema ba, wani dalili da za a ce ka warware matsala ba. Kawai kana so ka ɗauki zantukan guda biyu ne ka ga bari ka samu wani abu da zai haɗa su.
Zai iya haɗa su kawai.
Ya ce wannan taujihi ne batili. Me yasa sayyid? Ya ce hankali ba wani abu ne wanda ya faɗa ma'akuli makabuli ba. Hankali baya sawwara wannan abin da ya faɗa, balantana ma ya karɓe shi.
Na'am.
Shi dan Allah dan annabi, me yasa Abu Lahab zai yanta ta ya ba da labari?
Su kuma in bai ba da labari ba, ya ma aka yi aka sanya 'yanta ta?
Musamman a wancan lokacin da a ce an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne, sai a ce kila ƙiyayya da manzon Allah ya sa bai bayyana.
Allahumma salli ala Muhammad.
Amma wannan lokacin ba shi labari aka yi an haifi manzon Allah, kuma aka ce muna ya yi murna, kuma ya ba da goro na ‘yantawa.
Sosai.
Me yasa bai faɗa ba?
Na'am.
Menene dalilin da yasa ya ga wannan wani abu ne da yana da buƙatar a ɓoye shi?
Ba adatan bayyana shi ma ake.
Bai tashi bayyana shi ba sai bayan shekara 53 sannan ya bayyana. La aƙalla ana ɓoye abu ne da dalili, da wani abu da yawa.
Sosai.
Menene yake buƙatar Abu Lahab ya ɓoye mana wannan? Ce na farko. Na biyu, muƙaddara shi yana da dalili. Ita dan Allah dan annabi me fa'ida ta ɓoye? La aƙalla yanzu ana nuna ta samu sharafi.
Sosan gaske.
Ta samu sharafi. Shi kila a ƙaddara, mun ƙaddara yana da wata maslaha na ɓoyewa. Ita me maslahar ta ɓoye an yanta ta?
Bal maslahan ta ma cikin bayyanawa ne.
Wannan saniya. Tambaya ta uku, a haka kuma an yanta ta kuma ta ci gaba da zama tana aikin boya a ƙarƙashin shi tsawon waɗannan shekaru, shekara 53.
Na'am.
Me fa'idar shi? An yanta ki, kin samu yanci, kuma haka kika ci gaba da wanzuwa a ƙarƙashin shi, kina bauta.
Na'am.
Da gaske ko an yanta ta?
Ba a yanta ta ba.
Ya ce wannan ƙadiya ta farko, so shi kanshi cewa 'yan yanta ta, malaman nan ba su da zance ɗaya, kuma ba su yi wani bayani ma'akuli da hankali yake karɓa ba na cewa an yanta ta ba. Ya ce wannan yana daga cikin abin da ya ƙara samun shakka fa. Ya ce matsala ta biyu a wannan ƙadiyya ɗin,
Na'am.
a matsayinmu na al'umman musulmi waɗanda Allah ya sauka ma alƙur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayani. Wani a bisa ƙa'ida ƙur'anin nan tibyanu li kulli shay'in, kuma shine cikamakin littafi.
Likulli shay'in.
Manzon Allah nan manzo ne na ƙarshe, ba buƙatar wani annabi a bayan shi. Wannan yana nuna duk wani abu da muke buƙata a addinin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi muna bayanin shi.
Sallallahu alaihi wa Sosai.
Tambaya, in muna so mu aƙidantu da abu, mu yi imani da shi, mu gano shi, waɗanne hanyoyi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya bayyana gurin ganowa?
Sallallahu alaihi.
Abin da malamai suke kira da masadarut tashri.
Sosai.
Ya ce muka zo ƙarshen ƙarshen tikewa, wani ya ce muna guda huɗu ne. Akwai Alƙur'ani, akwai sunna, akwai hankali, akwai ijma'i.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk wani abu da za a faɗa a ƙarshe dai dole ya koma ga waɗannan. Wannan ƙarshen abin da wani zai ce mana. Ya ce muka zo muka kalli ƙadiyya ɗin nan ta Abu Lahab, ya aka yi aka gano yana cikin ukuba, ya aka yi aka gano an sassauta mishi?
Sosan gaske.
Alƙur'ani ne ya zo ya ba da wannan labari ba ko ɗaya. Sunna ce ta zo ta ba da wannan labari ɗin ba ko ɗaya. Hankali ne ya gano haka, wannan wani abu ne da hankali ba zai iya gano shi ba. Ijma'i ne al'umman musulmi suka yi ba ko ɗaya. A ina suka samu suka ce mana mafarki akai? Wa ya ce mafarki hujja ne da za a kafa addini da shi?
Ba za a kafa addini a kan shi ba.
Me suka ce? Mafarkin shi suka ce an yi. Ya ce ka san me ya ƙara maɗina billa, waye mafarkin shi ma suka zo suka yi saɓani.
To fa.
Wasu malamai suka zo suka ce muna Abbasu ya yi mafarkin nan, wasu malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mafarki. Wa ya ce mafarki hujja ne?
Na'am.
Mafarki za a iya dogara da shi a gina aƙida a kai?
Allah.
Allah. Idan kila da a ce malaman nan zuwa suka yi suka ce mana manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi bayani, shi yayi mafarkin kuma ya fassara mafarkin da wannan ma'anar.
Alaihi wa alihi.
Wannan kaga za mu karɓa.
Na'am, to nan ne. Na'am.
Me yasa? Saboda maganar manzan Allah hujja ce.
Hujja ce.
Saboda mafarki la, saboda wanda yayi mafarki magana shi da fassarar shi hujja ce a addinin musulunci. Wannan za mu karɓa.
Sosan gaske.
Malaman nan suka zo suka ce mana waye mafarkin nan, suka yi mana saɓani. Wasu su ce mana Abbasu ne, wasu su ce mana manzan Allah ne. Waye mafarkin nan a ƙarshe? Ba mu sani ba.
Sai an tabbatar.
Yana da buƙatar ya tabbatar waye mafarkin nan.
A tabbatar gaskiya.
Idan manzan Allah ne, sai mu zo mu ce manzan Allah shi ya fassara shi, in ya tabbata shi ya fassara shi haka kadan hujja ne. Me yasa? Saboda fassara shi, maganar shi hujja ce. Abbas ne, wallahi magana Abbas, mafarkin Abbas ba hujja ba ne addinin musulunci. Waye ce mafarkin shi hujja ne da za mu gina addinin mu akai?
Kallon.
Ya ce wannan mushkila ya tafi. Ya ce ka san mushkila ta uku?
Na'am.
Da na zo na bibiyi hadisin dan yana da wani sanadi ingantacce, ce wallahi ni ban samu ba.
To kaga wannan
Ban iya samo mishi sanadi ingantacce ba.
ma wata mushkila ce mai zaman kanta.
Ya ce wannan mushkila ɗin ta uku. Ya ce matsala ta huɗu, mu zo mu kalli aikin nan da Abu Lahab aka ce muna Abu Lahab ya yi. Sun ce ana rage mishi azaba, wanda yake nuna cewa aikin kirki ya yi. Tambaya, wannan aikin da idan Allah ya yi ko ba dan Allah ba? Kaga ba na uku. Ko dai ya zama dan Allah ya yi ma, ko ya zama la ba dan Allah ya yi ba, kawai an zo an ba shi labari ne matar ɗan uwan shi ta haihu sai murna.
Sosai. Ko kuma ba dan. Na'am.
Sai da ya ce in wannan murnar da ya yi in ba dan Allah ya ba, dan Allah dan annabi, me yasa Allah zai ba shi sakamako a lahira?
Alhalin ba dan shi ba.
Saboda aiki dama yanzu sai in zo in yi aiki ba kai na yi ma aiki ba. Gani ina ta ƙoƙari in share nan gurin, in fente shi, in gyara shi. A ƙarshe sai Malam Mustapha ya ce, Judi, ka cancanci sakamako ba da na yi ma me?
Alhalin ba aiki na kai sosai, ba aiki na ba ne.
Ba kai na yi ma ba. Wannan studio ɗin ba gurin ka ba ne, ba kai ka sa ne ba, ba komai, amma kuma a haka kawai aka so ka zo ka bani menene?
Na'am sosai.
Lada. Me waye wa aiki ne? Allah yi ma aiki? Ba Allah yi ma ba.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala a ce amma aiki ne na kirki yayi ba.
Na'am.
Ce la mushkila. Kafirai bai kuka ce muna ina Allah yake ba su ladar kirkin su, a lahira ko a duniya?
A duniya.
Cewa kuka yi da ayyukan da suka yi na kirki a nan yake ba su lada.
Na ake gogewa.
To shi ya aka yi nashi aka kai mishi shi lahira? Ya aka yi nashi aka kai mishi shi lahira? Na farko dai ba za ka iya zuwa ka tabbatar mana da shi cewa saboda Allah ya yi ba. Ƙarshe za ka ce wani abu ne, haja ce nafsiya ɗabi'iyya ya yi murna.
Da wani dalili Allah zai ba shi lada akan aikin da ba saboda shi yayi ba?
Na'am.
Aikin kirki ne, babu shakka, babu kokonto, murna akan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi aikin kirki ne, mun yadda da shi, mun yi imani da shi.
Sosai.
Amma kafiri in yayi aikin kirki, a ina ake ba shi lada? A lahira ko a duniya?
A duniya.
A duniya. Amma wannan a ina kuka ce an ba shi lada? A lahira. Ya ce shirka Abu Lahab wani abu ne da kowa ya sani.
Sosai.
Bai da buƙata a zo a yi bahasi cewa ya yi imani ko bai yi imani ba. La, wani abu ne cewa sananne ne, maƙiyi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, maƙiyi ne na addinin musulunci. Ya ce muka zo muka kalle ce wani abu da ya ƙara sa min shakka. Wasu ba'alin malamai suka kawo mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Allahumma la taj'al li fajirin wala li fasiqin indi ni'ma.
Na'am.
Kada ka taɓa barin wani fajiri ko wani fasiki ya zama cewa a gurina yana da wata ni'ima da ya yi min da yana da buƙatar gode mishi. Malaman nan suka zo suka ce mana yana cikin abin da ya sa in mushriki ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi kyauta baya karɓa.
Na'am.
Dai mushriki ne ya ba shi kyauta Karɓa.
Bai karɓa. Na'am.
Ya ce in wannan ya tabbata cewa da gaske manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi wannan addu'ar, ya ce ku ɗauko ta ku ɗora ta akan Suwaiba.
Na'am.
Akwai wata ni'ima da tafi Suwaiba ta shayar da shi a lokacin da mahaifiyar shi ta kasa.
Babban ni'ima ce, musamman ma lokacin da yana yana sosai.
Yana da buƙata, ana neman Yau koyaushe zai iya barin duniya.
Sosai.
Sai ta cece shi ta bashi ta shayar da shi. Akwai wata ni'ima da ta kai wannan? Wannan kaɗan za ka ce ni'ima ce babba.
Babban ni'ima ce.
Ce to ka riƙe wannan. Na biyu, mu zo kan Abu Lahab. Saboda shi ya ‘yanta boya har ta samu fursa da damar shayar da shi, ni'ima ce ko ba ni'ima ba?
Ni'ima ce.
Ni'ima ce. Abu Lahab akwai wani mai shakka cewa fajiri ne?
Babu.
Wannan yana nuna fajiri yana da ni'ima akan manzon Allah sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wa alihi.
Saboda haka Allahumma la taj'al li fajirin, Allah ya karɓa? Kalla.
Na'am.
Malaman nan a gefe ɗaya suka zo suka ce mana addu'ar manzon Allah mustajaba ce.
Na'am.
Yana yi Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa.
Na'am.
Ya ce amma mu zo kan magana Suwaiba.
To malam, da yake suna ce mana lokacin muka dawo sai mu ji magana To masha Allah.
La mushkila, in mun dawo ba gaggawa, inna Allah ma'a sabiri.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasin daga inda muka tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, kuna cikin mana bayani sai muka je hutu. Bismillah ku.
To Malam Mustapha.
Na'am.
To shi Malam Mustapha yake cewa muka zo muka kalli Allahumma la taj'al li fajirin wala li fasiqin indi ni'ama.
Na'am.
So akan abin da yake da alaka da Abu Lahab zai haifar mana tambaya ba.
Sosan gaske.
Abin da yake da alaka da Suwaiba zai haifar mana da tambaya.
Sosan gaske.
Ya ce ta yaya? Ya ce wannan 'yantawa ɗin da Abu Lahab ya yi, wanda kuma shi ya ba Suwaiba dama ta je ta shayar da uban tafiya, wannan kada'an ya nuna cewa yana da wata ni'ima akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sosan gaske.
Wanda shi kuma uban tafiya ya yi addu'ar cewa kada Allah ya bari ya sa ya zama wani yana da ni'ima a kan shi.
Na san afuwan malam zai zamanto daga cikin masu kallo wani zai iya cewa to ita wannan addu'a wani lokaci manzon Allah ya yi ta?
Sai.
Su kuma wannan shayarwan da aka mishi wani lokaci ne?
Yi mishi suka yi.
To ya za a yi a haɗa tsakanin su?
Yawa, to shi wannan yasa kamar shi Sayyid ya fahimci cewa za a iya kawo wannan iskalin na Abu Lahab.
Sosai.
Wani zai iya cewa ai yayi ma manzon Allah wannan ni'iman ne daga baya kafin a aiko shi.
Sosai.
Kuma saboda kada Allah ya bar wannan ni'ima din ba tare da ya saka ba, wannan yasa ya ɗauke mishi azaba.
Na'am.
Wannan kaga za a iya cewa ya ce wannan musallama haka ne.
Sosai. Na'am.
Suwai baba.
Na'am.
An ɗauke mata ni'imar da ta yi.
Kalla.
Ta musulunta.
A wani maganan su bata musulunta.
Ya ce wannan ya ƙara sa ni shakka cewa da gaske ne ta shayar da shi, muka yarda da wannan hadisin cewa ya yi wannan addu'a, tunda manzon Allah bai ce Allah karkasa wani ya zama yana da ni'ima a kaina ba bayan ka aiko ni bala mutlaƙan ni karka bar wani da ni'ima a kaina.
Na'am.
Wacce zai zama wata rana yana da yaro a kaina. Wannan yana nuna ko da ka yana yaro aka yi mishi, to Allah subhanahu wa ta'ala kafin ya bar duniya zai zama ya ɗauke wannan ni'ima ɗin.
Ni'ima Sosai.
Idan ya tabbata Suwai ba ta musulunta, wannan ba mushkila. Kaga fajiri bai zama manzon Allah ya wanzu a duniya, fajiri yana da yado yada akan shi ba.
Ne yana da ni'ima.
Ya ce malaman nan suka zo suka ce mana ta haƙiƙi da bincike yana nuna Suwai ba ta musulunta ba.
Tafa.
Malami ƙwaya ɗaya ne raktilo yake cewa ta musulunta. Amma a duniyar karatu yana nuna cewa ba wani dalili mai tabbatar da cewa ta musulunta. Wannan yana nuna har ta bar duniya, har manzon Allah ya bar duniya, fajiri yana da yado akan shi ko ba ya da?
Yana da.
Abu Lahabi za a iya cewa shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke mishi azaba. Wannan a bisa ƙaddarawa fardi. Saboda haka istisna'an Allah ya tashi ya ɗauke ta ya kai mishi lahira. Wanda na yarda ina magana da yawun sayyid ɗin ne. Ya ce la wallahi ban yarda ba, tunda kun ce muna ba a bashi, amma mun kaddara haka ne.
Sosai.
Ita soyayya bai yaushe aka ɗauke mata?
Na'am.
Ta musulunta. A duniyar karatu suka ce Ibn Manda ne kawai yake cewa ta musulunta. Waɗanda suka zo bayan shi ta hanyar dogaro da zancen shi tafi akan cewa ya
Suka goya mishi baya sosai.
Ce ala kulli halin fa inna ma taqaddama wa siwahu.
Na'am.
Abinda na gaya muku ɗin nan, duk alamar tambayar ka ka faɗa, ya ce la wallahi ban faɗa ba fa wasiwahu akwai tambayoyi a duniyar karatu masu alaƙa da wannan da ban faɗa ba, amma ina tsammanin waɗannan in fara bijirowa da su a warware min.
Wani suna nan masu zaman kansu. Wa min san mashi zo da wasu.
Summa sannan in kawo saura. Ya ce wa ala kulli halin fa inna kulla ma taqaddama wa siwahu yaj'aluna nashukku kathiran fi an takuna Thuwayba qad arda'at Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa Hamzata wa Aba Salama bilaban waladiha masruhin liyakunu jami'an ikhwa min ar-rida'a.
Allahumma salli ala Muhammad Na'am.
Ya ce wannan abubuwan ne suka sani na yi shakka. Yaushe ya wajaba in yi imani da Suwai ba ta shayar lokacin da na samu yaƙini? Ina da yaƙini, la shakka nake.
Na'am.
Wani abu ne da zan iya imani da shi in je in ce ma Allah na yi imani? Ban iya ba. Me yasa? Saboda ban da yaƙini, na da alamar tambaya. Za a warware min tambayoyi na wannan, la mushkila. In aka warware wannan yake nuna an bani dalili. An bani dalili ya tabbata cewa da gaske ta shayar da shi.
Na'am.
Wannan a dunkule a taƙaice abinda shi al'allama al-muhaqqiq as-sayyid Ja'far Murtada al-Amuli. Saboda haka ni ban ce wai malamai ba su rubuta ba fa, amma akwai lauje a cikin naɗi. Musamman ba wani malami ba wani ɗalibin da yake cewa da abin da aka rubuta aka nakalto sunan shi daidai. La, akwai buƙatar a tantance.
Sosan gaske akwai buƙata.
Ce saboda haka ni ina da shakka da alamar tambaya akan cewa Suwai ba ta shayar da uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wa.
Wannan a ina ya zo? A sahihu min siratin nabiyyi al-azam, al'allama al-muhaqqiq as-sayyid Ja'far Murtada al-Amuli, Bugu na 5 ne ta a shekara ta 2005, wanda ya daidai da shekara 1425 hijiriya kenan.
Na'am.
Abin gan Markazul Islami ne Liddirasat, juzi'i na 2 daga shafi na 158 zuwa shafi na 163.
63.
Wannan na yi khulasa ne. So wannan na aje ma masu kallon mu. Ni ba na cewa lalle ilalla abin da Sayyid Jafar Murtada Al'amuli ya faɗa sai sun yarda da shi bala.
Na'am.
Malami ne da yake shakka akan cewa Suwaiba ta shayar ko ba ta shayar ba.
Na'am.
Wanda kuma insafi mutum yana so wani ya yarda ta shayar, yana da buƙatar ya warware. Kuma ilmiyan.
Na'am.
Saboda wani lokaci za ka ji ana an ba da amsa.
Amma dai kuma mas'ala tana farawa ne san sosan gaske sosai.
Amma kuma za ka ga insafi ba a ba da amsa ba. So shi ilmiyan, kuma yadda kuma shi ba yana cewa wai lalle ilalla mutane wai sai sun yarda ba, la, shi cewa yake ni ba zan iya addinantuwa da wannan ba saboda ina da shakka. Wanda yake ganin lalle ilalla sai an addinantu da haka yana da buƙatar ya warware, kuma aikin shi ne. Amma ya ce wai shi malami ne amma ba zai ayyuka sun yi mai yawa ba zai iya warwarewa ba, wannan insafi wallahi cuta da wasa da kwakwalen al'umma manzon Allah ne.
Na'am.
Ba za ka warware matsalar abu ba karkace mutane su ɗauro a kai.
Tabbas.
Wanda ma al'asafi shadida al'umman mu malaman nan sun saba yi musu haka kuma suna karɓa. Saboda haka za ka ji in an yi magana su ce ba su da aikin warwarewa, shubhohi ne aka kawo. Mun ji shubha ce, amma ka warware mana. Shubha ce ka warware mana. Shubha ce warware, ba a ce ba shubha ba ce, shubha ce warware mana.
Tabbas. Na'am.
Ba za ka warware ba karkace mutane su yi addini a kai. Mutanen su kuma ba ruwansu, Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi Allahu akbar, in ka je lahira ka yi ma Allah Allahu akbar. Saboda Allah zai ce ma da wani dalili ka dogara.
Sosai.
Kar ka ce ma Allah malam wane ya ce bai da lokacin warware. Allah ya ce bai da lokaci kuma ka yarda da abin da ya faɗa da wani dalili.
Kai kuma kan ƙi ta ka nemi. Na'am.
So ba wata ƙadiyya ba ce. Mutanenmu wani lokaci al'amarin addini sukan ɗauka wani abu ne mai sauƙi, ba abin kwakwafi wanda naira 10 ta haɗa ka da shi ai ta rigima.
Sosai, sai ya faɗa maka da lokaci da
Amma na addini zai ga cewa ka ta da zaune tsaye mu rana har a samun kuɗin cefanen ka ai sai da zaune ta tashi tsaye sannan ka samu.
sosan gaske.
So kuma kana tsammanin aljannan an yi magana aljanna akwai yan hurul ini za a bashi guda 70,000 ya kyalkace da dariya. Cewa sha Allah barakallah akwai giya, ya ce kai wani za a yi tatil akwai kaza, zai ma rinka tambaya akwai kaza akwai kaza, amma ita a aljanna din ya baya so zaune ta tashi tsaye Malam Mustapha.
Hadda kaza.
A duniya a gurin samun kuɗin cefane ya yarda tsaye zaune ta tashi tsaye.
Tabbas.
Amma a shiga aljanna la, wannan wani abu ne da in malam wane ya ce kaza ne shikenan, malam wane ya ce kaza ne. Duk wanda bai yarda ba ya fita addinin musulunci. Ka gane ko baka gane ba ka bi maula.
Na'am.
Wannan ni ban cikar wani ya haka ba wallahi, ana yi kuma ana kan yi kuma nan gaba wasu za su ci gaba da yi, amma mun yi imani da wannan ra'ayin la wallahi.
Kala.
Ba wai kawai shi Sayyid Murtada Al'amuli ba, ni kaina da nake magana ni ban yi imani da caca ba. Wannan yasa ni da abin da ban gane ba ni ban yarda da shi ba.
Sosai.
Kuma ba na rigima da kowa, kawai ban yarda ba. Kana so in yarda wallahi ba da tabbatar, kuma tabbatarwa ba ta Allah da annabi ta karatu.
Tabbatar.
Wa illa ka zo ka yi dama ka yi hagu maulana ka tattaro ka kawo, wala ko ka faɗa ko da judi ya ƙyale ka ba fa ya yarda ba ne wallahi. Kawai dai na ƙyale ka ne saboda me yasa?
Kawai dai
Saboda baka san ina ruɗu yake, ruɗaɗɗe ne ya ɗauka menene ruɗu maulana.
sosai.
Ruɗu. So shi bahasi mu abin da muka yi imani da shi wannan ya kai sa Imam Ali alaihi salam yana cewa yaushe za ka samu yarda Allah?
Alaihi afdalus.
Lokacin da a addinin ka ka yi tafaqquhi, ya zama addini ne kake yi idanunka a buɗe. Wannan yasa Imam Sadiq alaihi salam yake cewa mutumin da yake addini a sama-sama, ruɗu yana zuwa da guguwa kawai ɗauke shi za ta yi.
Alaihi.
Kamar yadda ya shigo shi a sama-sama haka kawai wani zo da ƴan ƙaramin matsala ya girgiza mishi imanin shi ya wuce da shi.
Sai ya tahi da shi shikenan.
Amma wanda ya shigo akan ya san me yake yi, idanun shi a buɗe, dalili ya kawo shi, Hujja ta sa ya imani da shi.
Na'am. Sosai.
Ya ce za a iya kawar da katon tsauni daga muhallin da yake shi ba a girgiza shi ba. Da hauka da harigido ne ba zai girgiza ba? La. Hauka da harigido suwa zai wa ya ƙi girgiza? Mutane. Amma Allah zai yi ma Allah?
Wane mutum.
Me yasa yake tsaye a gurin shi? Saboda dalili da hujja, idan shi a buɗe yake abin da yake.
Sosan gaskiya. Ala basirati.
Ala basira yake. Wannan za ka ga ire-iren wannan, wani zai zo ya ɗauka ruɗani ya ce haka ake so kai. Kana so mutum ya haka, ba shi dalilin da zai gane.
Gamsar da shi.
Gamsar da shi. In ka gamsar da shi, ba ka da buƙatar ka ce mishi haka wallahi.
Sosai. Bar shi, shi zai yi da kanshi zai yi.
Da kanshi automatikiyan zai yi haka. Amma kana ganin wani abu ya zo ya girgiza shi, kawai a bincika.
Sosai.
Ba ala basira yake yi ba. Ko menene ko?
Wala Allah ma sama sama ne yake.
La wallahi, yana ganin wani abu ya girgiza shi, wallahi abin da yake yi sama sama yake yi. Ba ina cewa wai dole abin da yake yi daidai ba ne, la. Dama ya kamata ya gane cewa tun farko kuskure yake.
Na'am.
Wannan dalili ne na cewa tun a farko akan kuskure yake tafiya, yanzu bari ya tsaya ya saita kan shi, ya gino akan menene? Basira. Wa illa wallahi bai gino ba, wani sabon ra'ayin da ya karɓa shi ma iska na zuwa ɗauke shi zai. In ya je nan gaba wani zuwa zai ya sake ɗauke shi. In ma ya ga iskan duniya bai ɗauke shi ba, wallahi in aka je na lahira ɗauke shi zai. A duniya zai iya zuwa da harigido ya yi ta ihu da kuwa ya ce shi iska bai ɗauke shi ba, amma in aka je lahira wannan ihu da kuwan wala ba ruwan Allah da shi. Allah ya san cewa a bisa saman iska shi kuma addini dama wane ne yake ake so ya gano kayi daidai? Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Wallahi mutane sun ma maza sun yarda, duk sun taru sun ce daidai kake, sun ma maza me maza bai mai amfani.
Son maza ba zai amfani ka da komai ba.
Wallahi su kansu ba za su iya tsinana ma kansu komai ba. To sun ma maza sun yarda, suna ta ihu da kuwa daidai kake, sun ma maza. Su ne mizani da ma'auni na hisabi.
Kalla.
So shi in ma a nan mutum ya yi barazana iska ya ke ɗauke shi, Allah mushkila, tuba lahu wa husnul ma'ab. Ya zai mu je lahira mu gani da gaske, Allah ya sani da gaske rudu ba zai ɗauke shi ba, ko da kan yaƙini ya gina ko akan rudu ya gina addinin shi. Wannan ni ina faɗar shi a 'yan uwantaka, wallahi al'umman mu wallahi ana fa wasa da sha'anin addini. Wannan gaskiya ce. Me yasa? Saboda mutane ba su yarda akan addini su sha wahala ba. Wahala kala biyu ce fa, akwai wahala ta jiki, akwai wahala kuma ta bincike fa.
Sosai.
Wahala ta jiki ko ka sha ta ma damar aƙidar mutum ba daidai ba ne, ya sha wahala a banza Malam Mustapha. Ba ta da wani kima, ba ta da daraja a lahira wallahi. A duniya zai iya cewa ya sha, amma a lahira me yayi? Kawai ya gina rudin addinin shi ne a saman iska. Ruwa ne yake tsammanin hazo, menene suke cewa wannan walƙiyar da ake gani?
Ƙawalwal ne.
Ya gani akan a titi ya ɗauka ruwa ne, ya yi ta shan wahala, ya yi ta falfalawa da gudu, sai da ya je
Hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a.
ya bai tarar da komai. Me yau amfanin wahalar da ya sha?
Ta banza ce.
So yan uwa, shi bahasi ba na ƙure ba ne, ni ne wane, ni ne kaza. La, bahasi in dai da gaske mun yarda akwai lahira, wallahi tallahi duk abin da muka yi imani da shi akwai buƙatar ya zama ala basira muke yi. Kuma ala basira a abin da a addinin musulunci hujja ne, ba ruɗu da ruɗani ba. Wa akhar qad yusamma aliman.
Na'am.
Yace akwai wani mutum, ya ce za a iya cewa fa malami ne fa. Imam Ali ya ce wa laysa bihi. Hakikatan malami ne?
Kalla.
Waƙi'u da reality in an jijjiga shi malami ne? Ce la wallahi ba malami ba ne. Menene matsalar shi? Imam Ali ya ce iqtabasa al-jaha'ila min al-juhal. Jahilci ne ya je ya karɓo a gurin jahilai, bai gane ba, aka ba shi rudu, wani abu ne a cura ba a bayyana ba, aka ba shi a haka bai gane shi ba, ya karɓe shi ya ta ihu da kuwa akan shi.
Akan shi sosai.
Imam Ali wannan wane ne? Ya ce zalika mayyitul ahya. Matacce ne da kuna lissafa shi a matsayin rayayye, tuntuni ya mutu malam, tuntuni an karanta mishi Fatiha an gama da shi, amma a zahiri kuna ganin shi menene?
Idan rayuwar shi yana takawa yana tafiya sosai.
Yana raye. Ce amma matacce ne, tuni an karanta mishi Fatiha an wuce gurin. Me yasa? Ruɗu ne ya karɓo ya gino akan ruɗu, kuma yana ganin akan menene daidai yake yi. Sai ya tashi gobe kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ya tada shi akan ruɗu, ya yi mishi hisabi akan ruɗin da ya imani da shi, ya kai shi gurin da yake kai ruɗaɗɗu.
Na'am.
Malam Mustapha, abu na gaba, saboda haka insafi Ni ba na cewa wai ba za a amsa ba, amma ma damar ba a amsa ma sai da Murtada iskalin shi ba, insafi na goyon bayan shi wallahi.
Tabqa wannan tambayoyin za su zamna suna nan suna jiran sosan gaske.
Cewa ni ma wala ban yarda shi wai ba ta shayar ba. Wallahi ni ban yarda ba. Akwai buƙatar a amsa. Lokacin da aka amsa na samu yaƙini zan karɓa. Wani zai ce ni na yarda, in ce wala duba laka husnul ma Allah to me Allah wallahi kai zaka je lahira ka gaya ma Allah dalilin ka.
Kai yadda zaɓin ka ne.
Allah me yasa? In ce wallahi Allah ni rubu malaman nan suka tadar ban gane ba, wannan yasa ni ban yarda ba Allah. Sai Allah ya min hukunci da daidai da hukuncin da ya ma iri na tanadi. Shi kuma wanda ya yarda a mishi hukunci da irin shi. Malam Mustapha, wani rudu na gaba da suka tayar malaman nan, suka ce mana Halimatu Sa'adiyya ta shayar da shi.
Na'am. Hakan.
Wannan kaga ba shakka babu kokonto a kai.
Na'am.
Amma wani rudu suka tayar? Suka ce lokacin da Halima ta zo, duk matar da ta zo karɓar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sai ta tarar da cewa shi maraya ne.
Yatimul abu ne.
Suna tarar da maraya ne, bai da kowa daga mahaifiya sai kaka. Sai su ce wala ba su karɓe shi ba, saboda dama in sun karɓa wa yake saka musu?
Na'am.
Mahaifi.
Mahaifi.
Shi kuma wannan baya da mahaifi, mahaifiya yake da shi da kaka. Saboda haka akwai wani da zai iya saka musu? La, babu. Saboda gida ne na fuqara wal masakinu, ba su da komai, Malam Mustapha.
Yanda aka ce.
Suka ce wannan yasa duk matar da ta zo aka ce mata maraya ne, bai da kowa sai baba sai mahaifiya da kaka, sai ta ki ɗaukar shi.
Na'am.
Halimatu Sadiya ita ma ta zo aka bijiro mata da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ta ki karɓa. A ƙarshe ta je ta yawo, ta gama yawo ba ta samo ba, ya zama ba ta da wata mafita ba ci wannan marayan da bai da komai. Ta je ta karɓo shi, ta je ta karɓo wannan yatimi ɗin na Banu Hashim. Ta zo ta ce ma mijinta ya za a yi? Ta ce to ya za ki ba ki samu ba, akwai buƙatar ki karɓo wannan yatimi ɗin na Banu Hashim. Ta je ta karɓi yatimin Banu Hashim. Malam Mustapha, bayan sun gama ba da wannan labarin sai suka ce Halimatu Sa'adiya tana ɗaukar shi yana kama mamanta ya sha, gabaki ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya canza mata yanayin halittarta. Ya zama cewa canda tana fama da ƙarancin mama, yanzu ya zama cewa ya zama menene, ruwan nononta ya cika ta yadda manzan Allah zai iya sha, ɗanta ya iya sha ya koshi. Wanda kaga iyanan gurin mun yarda.
Na'am.
Manzan Allah zai yi bata da ruwan nono wadatacce, manzan Allah yana sha ya kawo, mun yarda da wannan. Amma mun yarda an zo an yi ta ɗaukar shi, duk wanda ya zo ya timi maraya ne, ce wallahi mu ba mu imani da shi ba, mu ba mu yarda da wannan mahangar ba.
Ya ke ɗauka saboda
Wace mahanga kuka yarda da ita? Wannan a dunkule, tunda zahiri za a iya cewa lokaci na tafiya.
Sosai.
Mu bari mu gaya ma mahangar da muka yarda da ita kafin mu zo mu fara kawo me yasa muka ƙi yarda da wannan. Na farko, Nana Amina salamullahi alaiha ta san wace ce za ta shayar da ɗanta.
Na'am.
An gaya mata ce kamar yadda aka ba muka yi imani da an ba ta labarin sunan da za ta sami shi, haka muka yi imani da cewa an gaya mata wacce za ta shayar da ɗanta sunanta Halima As-Sa'adiyya.
Sunan da za a raɗa mai. Na'am.
Wannan na farko. Na biyu, me yasa Halimatu Sa'adiyya ta makara?
Sosai.
Wannan ya afku ne sakamakon dabbar su da suke tafiya da ƙishirwa da suka haɗu da ita a hanya. Dabbar su ta mutu, suka haɗu da ƙishirwa, wanda a hanya ɗin sai da suka nemi taimako. Wanda ya ba su taimako wani Bayahudi ne mai suna Samuwal, wanda a ƙarshe Bayahudi ɗin ya musulunta.
Na'am.
Wannan ina faɗar shi ne saboda ba zan yi irin yadda Malam Ibrahim ya yi ba. Ya yi imani da aƙida amma cikakken bayani akan ta bai sani ba. Da tun farko zuwa ya ce Judi, iyayen annabi da kuka ce suna addini, wani addini suke, zan ba shi amsa.
Amma shi ya yi imani da suna wuta, kuma Allah bai kai mutum wuta sai ya aiko mishi annabi. Wani annabi aka aiko mishi bai sani ba. Wannan yana nuna aƙidar shi yana da ala basira yake tafiya.
Bai sani.
Allah wallahi a ruɗe yake, insafi yayi haƙuri, amma a ruɗu yake.
Kalla.
So ni wannan ina faɗar tafasil ne saboda ya zama aƙidar mu ba fa akan ruɗu muka gina ta ba fa.
Sosai, ala basira ne.
Da suka makale a hanya, wa ya ba su ruwa ya taimaka musu suka ci gaba? Samuwal. Samuwal ɗin dan ya aka yi shi ma ya yi imani, illa nan gaba zan zo in yi magana shi.
Sosai.
Samuwal ɗin shine sanadin sa a dawo da manzon Allah. Nan muka zo bai Hassan an yanke ƙirjin shi, an cire mai rabon shi dan an ji tsoron an dawo da shi, za mu yi magana Samuwal.
Sosai.
Ya ba su ruwa, ya ce musu ina za su je, suka ce za su je Makka. Ya ce to wala kun makara, saboda an riga an yi raɗin suna, so ba na tsammanin ko kasuwar da ake yi ta masu shayarwa za ku tarar da ita.
Za ku taran da ita.
Suka ce sun gode, suka kama hanya. Tunda suka je a kasuwa ta yi kusan tashi, tunda mafi yawa sun bayar.
Sosai.
Amma ya aka yi kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi?
Allahumma salli ala Muhammad.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kamar yadda Annabi Musa alaihi salam bai yarda kowa ya shayar da shi ba sai da ya zaɓi da kanshi wacce za ta shayar da shi, haka mu annabi mu muka yi imani.
Da kanshi.
Ba wai matan ana kai su suna cewa ba sa karɓa ba ne, la, ana kai shi shi yana ƙin karɓar su,
Shi yana kin karfa ne.
saboda yana da buƙatar ya zaɓi wacce za ta shayar da shi. Wannan kuma ba bida'a muka kawo ba, Annabi Musa ma haka ya yi.
Haka yi sosai alaihi salam.
So ba wani abu ba ne baƙo a gurin mu bare a ce ba wani annabi da ya taɓa yin shi. Kamar yadda kuka ba mu ba irin ku muka yi ba da kuka kai iyayen shi wuta, ba wani annabin da kuka taɓa kai mishi iyaye wuta in ba shi ba.
Na'am.
La, mu ba wani abu ne da muke faɗa ba cewa wai babu, la. So saboda haka matan manzon Allah ya ƙi karɓar su. Amma ya kai Halimatu Sa'adiya ta kai kanta a gidan. Halimatu Sa'adiya a lokacin an turo mahaifiyar Imam Ali alaihi salam da Ummu Aiman akan cewa to su cige da bincikawa, wala Allah za su yi dace so ita Halima Sa'adiyar su kai ta a gidan.
Da wata ta zo sosai.
Sai da suka haɗu da ita, kuma ta yi ƙoƙari cewa su ɗauke ta, suka ƙi ɗauka, saboda suna ganin bata dace su kai ta ta shayar da uban tafiya alkhatam sallan.
Inda an kai waɗance ne ya yaƙi karɓa, ya za a kawo wanda sosai sosai.
An kai waɗancan yayi rafadin su, wannan yana nuna bai ɗariƙin aula ita ba zai karɓe ta. Suna da raƙumi. Raƙumin shi tunda sun wayi gari suna fama da matsala a hanya, kuma yanzu an zo ba a samu abin da ake nema ba wanda zai taimaka musu a rayuwarsu. Sai wata mata ta zo ta ce ta zo za ta tafi da ita, ana neman wacce za ta shayar. Sai ta gayyace ta da ita da wata mata su biyu. To ita wannan mata ɗin sai ta yi ta roƙon cewa a taimaka mata, matsaloli take fama da shi, da Allah a yi haƙuri. To sai Halima Sa'adiya ta ga cewa yanzu in aka tafi zai iya yiwuwa fa a ɗauke da abar matan nan, bari in je isar in sadaukar. Ana tafiya kawai sai ta janyo ta dawo, ta ce ta fasa tafiya saboda a tafi da waccan matar a ɗauke ta. Wannan yana cikin tubali na asasi da ya ƙara cancantar da ita uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya yarda ta shayar da shi, saboda mace ce da za ta iya sadaukarwa.
Sosai.
Raƙuminsu da aka je aka kai shi, sai mai gidanta ya ce raƙumin nan akwai buƙatar mu sai da shi saboda mu samu kusuri, tunda mun zo abin da muka zo nema ba mu samu ba.
Sosai, ba mu samu ba, yanzu in za a koma akwai buƙatan.
Aka kai raƙumi gurin mai saidarwa, raƙumi ya sha wahala a hanya, an ya ji ciwo, aka ce lalle ba za a iya sayan shi da kima ba sai dai a matsayin nama. Tana yin wannan sadaukarwa kawai raƙumi aka ba shi umarni ya tashi.
Tashi.
Yana tashi aka yi aka yi a kama raƙumin nan bai tsaya ba ko ina, sai da ya je kawai ya shiga gidan Nana Amina salamullahi alaiha, ya je ta gana buɗe, uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kwance ya durƙusa. Durƙusawa ta durƙusawar da yake yi a gaban mai gidan shi. Halimatu Sa'diya a lokacin da raƙumin ya kuce ta gan shi, saboda haka tana ƙoƙari ta bi raƙumin su kar ya salwanta. Raƙumin ya ja ta zuwa ina? Zuwa gidan.
A gurin sosai.
Tana zuwa kafin ta zo na Amina sai ta ji cewa zahiri fa baƙon da nake jira wanda zai shayar da ɗana yana tafi.
Kawai sai ta je ta shirya abinci. Tana zuwa ta kwankwasa gidan, tana ce mara raƙumin ƙoƙarin fitar da shi, ta ce ki ƙyale shi, masu gida za su zo su fitar da shi.
Mhm.
Ba za ki zo ki mu ci abinci ba. A jikina na ji cewa za a yi bako, akwai buƙatar in yi mishi shirin abincin da zai ci.
Na'am. Sosai.
Sai ta zo su ci abinci. Sai Nana Amina ta fara cin abincin saboda ta samu natsuwa cewa abinci ne lafiyayye, babu sharri a ciki.
Sosai. Mhm, mhm.
Wannan a dunkule nake yi. Bayan ta gama suna tsakar cin abincin, sai take ce mata ba za ki je ki aje ɗanki ba, tunda da ɗa take. Sai ta ce to bari in je in aje.
Sosai.
Tana zuwa gurin aje ɗa sai ta ga wani yaro wanda a duniya ba ta taɓa ganin irin shi ba.
Ya Rab.
Tana kallon shi sai soyayyar wannan yaron ya shiga zuciyarta.
Mhm.
Sai ta ga kai wallahi a ce na aje ɗana na ga wannan halitta ɗin ban ɗauka na ce masha Allahu ba bai yi ba. Kawai sai ta ɗauki uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Alaihi afdalu salatu wassalam.
Tana ɗaukar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sai ta ga alamar cewa yunwa yake ji. Sai take ce ma mahaifiyarta zan iya shayar da shi?
Mhm.
Sai ta ce eh mana za ki iya.
Na'am.
Sai tana bashi ko sai uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kama. Yana kamawa sai ta ji yanayin ruwan mamanta ya bambanta da a wancan, saboda sai ta aza kuka. Sai Nana Amina take ce mata me yasa kike kuka? Ni ya kamata in yi kuka, ni da yanzu na samu wacce za ta shayar min, amma ke me yasa kike kuka?
Sosai. Mhm.
Ta ce saboda bana da ruwan mama. Amma yana kamawa ruwan maman ya zo. Sai ta ce mata me sunanki? Ta ce Halima. Sai ta ce mata As-Sa'adiyya. Ita ta ƙarata mata da sunan saboda ta san wacce za ta shayar da.
Mhm. Tana dama tana jiranta.
Wannan a dunkule mu takaita Malam Mustapha, mu ba bahasin talauci aka yi ba a shayar da manzan Allah mu ba.
Na'am, bahasin ƙudura ne na ba sosai.
Ba wani abu aka yi ba an zo an lala wani shayarwa ce ta musamman aka tsara kuma shi ya zaɓi wacce ta. Wala Allah wani ya ce kuburi ne shi ko la mu ce dama kun saba ce muna kafurai ba yau aka kuka ba, dama wannan tsohuwar waƙa ce, kafurai mun saba da wannan kalmar wallahi.
Ba sabon al'amari ba ne. Maimaita ne. Na'am.
So wani wallahi Allah zai ce kafurai mu ce la mushkila, dama mutuntuna mu kafurai ne.
Sosai gaskiya karakala.
So wannan a dunkule mu imanin da muka yi yadda Halimatu Sa'adiya ta ɗauke shi. Amma wannan abin da kuka faɗa mu a gurin mu sunan shi menene?
Na'am.
Tatsuniya.
To akar makala dai suna ce mana lokaci yayi. Insha Allah zama mai zuwa sai mu dora inda muka tsaya.
Ba mushkila, zama mai zuwa ma kammala Malam Mustapha.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwar ku. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu barkanmu da dawowa. Akar makalla yanzu lokacin masu kallon mu ne.
To Malam Mustapha, insha Allah muna da rai da lafiya, sati mai zuwa za mu ɗora daga gurin da muka tsaya.
Sai mu ɗora na. To masha Allah. Malam, muna da sako na farko daga Sa'idu Bomo daga Zaria, yake cewa assalamu alaikum Mustapha. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam baya jin mu kenan. So Sa'idu Bomo Zaria yake cewa Mustapha Garba da mai jawabi Sheikh Yusuf Judi, muna muku fatan alkhairi. To kuma Malam Sa'idu Bomo Zaria muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. To akwai wani dan uwa shi ma haka da ya turo saƙon sauti. To insha Allah kaman sako na rubutu ake karantawa. Insha Allah in ma akwai wani tambaya to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi Malam Mustapha Garba.
Barka Alhaji, barka da shigowa, ya haƙuri?
Abu.
Alhamdulillah, na ne Alhaji Abu Talata Mafara.
Barka Alhaji, ya haƙuri, ya ibada?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah, bismillah.
Na'am, jinjina ga wannan tasha Alwilaya TV Hausa mai albarka, mai faɗa ba faɗa ba.
Na'am.
Tare da malamanta irin su Malam Sheikh Yusuf Juji, ɗaya daga cikin su masu faɗa ba faɗa ba.
Na'am.
Malam, Allah ya saka muku da alheri.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Wa'annan hujjoji da malam ya bayar, dama ina son in ce malam to tunda Akwai masu ganin duk lokacin Annabi a duk mutane suna bautar gunki ne.
Na'am.
Da Allah malam dai wani bayani wanda zai nuna masu, zai nuna cewa ba kowa ke bautar gunki ba wannan lokacin.
Sosan gaske.
Sai ga malam kamar ya sa abin da muke so wallahi, malam ya ƙarshen bayani ya tankaɗo bayani ya gwada ma al'umma yadda al'amarin yake.
Na'am.
Saboda haka Allah ya saka malam ya dan uwan mu Malam Ibrahim Bauchi ya ci gaba da ƙoƙari, muna jira kamar yadda malam yake faɗa.
Na'am.
Addinin nan hujja ne ba da ƙarfi ba ne, shi yasa ma Allah ya ce babu tilasti a addini.
Na'am.
Shari'a ta bayyana da ɓata, duk wanda kake so ka ɗauka ruwanka, za a yi zabi nan gidan aiki ne ba gidan hukunci ba.
Sosan gaske.
Saboda haka muna jira ire-iren su malam ba babu fushi, muna so haka muke so wallahi, muna so su riƙa kira babu hujjoji waɗanda suka doke kuma za mu amfana, muna jira da malaman su da kowa muna jira.
Sosan gaske Alhaji Abu.
Saboda haka malam Allah ya saka da alheri, na gode, a tashi lafiya.
Muna godiya sosai Alhaji Abu, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci insha Allah.
Gode ƙwarai Alhaji Abu, Allah saka da alkhairi. Gode ƙwarai.
To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ayi alaikum salam wa rahmatullah, barkanmu da dare, an wuni lafiya.
Alhamdulillah malam, barka da warhakan, ya haƙuri.
Alhamdulillah, ya ijtihadi, ya soyayyar ma'aiki.
Alhamdulillah, Allah ya ƙara mana soyayyar ma'aiki.
To masha Allah, wato yanzu ina kan ganin program ne na Sheikh Nabi Yusuf Umar Gidi.
Na'am, bismillah.
To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna tare da kai.
Muna jin ka malam, bismillah.
Alaikum salam.
To masha Allah, wato ana magana da Ibrahim ne daga jihar Adamawa.
To masha Allah Malam Ibrahim.
Malam Ibrahim, barka da shigowa.
To masha Allah, wato gaskiya tunda nake jin program din Alwilaya TV ba taɓa jin wanda na ji ya mun na sarki ya mun daɗi fiye da wannan shirin banzo din.
Na'am.
Wallahi to kuma don haka muna ƙara ibn godiya da irin wannan faɗakarwa da ake na karatu gidan Ahlul Baiti.
Allah ya amfa. Na'am.
To muna godiya sosai ma da yake gidi, Allah ya ƙara maka faɗin ƙirji.
To ina godiya ƙwarai
Allah ya
Ilahi bijahi
Malam
ƙara maka
Zahra
Ibrahim.
nisan
salamullahi alaiha.
Muna neman irin ku a cikin musulunci. Allah ya saka da alkhairi. Ni ɗin nan ba kadire ne.
Na'am.
Kuma ina kan tafiyar Kadiriya Riyadul Janna, amma program ɗin nan baya wuce ni. Ina biyayyar wato ina bibiyar program din sosan gaske.
Na'am. Mhm.
To don haka gaskiya na kira ne a
To
gidan talabijin, Allah ya ƙara dorar da shi.
To alfarma Annabi da Ahlul Baiti.
alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Muna godiya sosai, muna godiya sosai Malam Ibrahim, Allah ta'ala ya ba da lada.
To masha Allah to.
Mun gode ƙwarai Malam Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mun gode ƙwarai.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahma. Mun gode ƙwarai. Mun gode.
Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da shigowa.
Akramakallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahma.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, ka ji mu ta waya, ka hudda sautin TV.
To.
Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, in kana jin mu ka hidda sautin TV sai ka ji mu ta waya.
Kuna ji na yanzu?
Eh, sosai muna jin ka sosai malam.
Sosai muna jin ka malam, bismillah.
To, ina miƙa gaisuwa ta ga Judi. Sunana Haruna Muktar Adnan Fatus.
To Malam Haruna Muhtar, muna tare da kai.
Malam Haruna,
Ina miƙa gaisuwa ta ga Malam Mustapha da kuma shi Malam Judi, Allah saka da alkhairi.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
alfarma Annabi da Ahlul Baiti alaihi wassalam.
Fatan Ubangiji Allah ya ƙara mana danƙon zumunta.
To alfarma Annabi.
Ilahi bijahi Zahra.
Shi amfani ke faɗa mana.
Na'am.
Allah ya saka. Allah kuma ya ƙara jagoran mu lafiya.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Madalla, ina gaida Judi, Allah ya saka, Allah ya saka.
To ina godiya ƙwarai Malam Haruna, Allah saka da alkhairi.
Muna godiya sosai Malam Haruna, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Na gode ƙwarai. Na gode, na gode, na gode.
Ilahi wa rabbi, ilahi wa rabbi, na gode, sai anjima.
Insha Allah, to insha Allah malam, muna godiya sosai. Malam, sai sako daga wannan Malam Zaharaddini yake cewa assalamu alaikum.
To insha Allah muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Mustapha, barkan ku da wuni.
Barka da warhakan malam, ya haƙuri, ya ibada?
Kuna magana da Azizu Azam.
To masha Allah malam, bismillah.
Masha Allah, a gaida miƙa mun saƙon gaisuwa ta ga Malam Umar Yusuf Judi.
Muna godiya ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi.
Malam yana tare da ku.
Masha Allah, malam muna godiya, Allah ya ƙara ƙarfin basira, Allah ya ƙara ƙarfin harshe.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Allah ya ƙara buɗi. Malam, wannan jawabai da kuke mana yanzu kuke fito mana da manzon Allah da ya kamata mu sani gaskiya.
Na'am.
Dan ba zai yi a ce mana manzon Allah mu a ce ana shayar da shi shayarwa ta kama kama ba. Wannan gaskiyar magana yanzu hankali yake kama waye manzon Allah.
Na'am.
Kuma muna jin daɗin wannan jawabi, Allah ya ƙara kaifin makaranta.
To alfarma annabi da Ahlul Bait.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Alhamdulillah, alhamdulillah malam, alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske. Allah taimaka, Allah taimaka.
To alfarma annabi da Ahlul Bait alaihi salam.
Alfarman Sayyida Zahra, muna godiya sosai malam, Allah ya ba da ladan zumunci.
Masha Allah, masha Allah, amin sun maman ku tashi lafiya.
Muna godiya sosai insha Allah.
To mun gode ƙwarai malam, mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode.
To insha Allah Malam Zaharaddini yake cewa assalamu alaikum Malam Yusuf Judi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, hakikanin gaskiya muna amfanuwa sosai da wannan karatu. To insha Allah Malam Zaharaddin, Allah ta'ala ya amfanar da mu ga baki ɗaya da wannan karatu. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya gwani.
Malam Al'amin, kaman sautin ka yayi ƙasa.
Kuna Oke ma Mustapha, network ne bai da kyau.
A yanzu bismillah, yanzu muna
Ban san ko kuna ji na yanzu ba.
Muna jin ka sosai Malam Al'amin.
jin ka sosai.
Malam Mustapha, Allah ta'ala ya saka muku da alheri alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Wato wannan bahasi da Malam Judi yake kai wanda kuke tafiya a kai Malam Mustapha.
Na'am. Na'am.
Wato inda ce yanzu nan za a bani dama in ceci wasu mutum biyu, zan fara ɗaukan ku ne in kai ku gaban manzon Allah.
Na'am. Ya Rasulallah, ya Rasulallah.
Allah sarki, muna godiya malam.
Akaramakallahu, na fahimci da yawa al'umman nan na manzon Allah ba su san ai manzon Allah ba.
Hakikanin gaskiya.
Saboda lallai abin da suke faɗa a kan manzon Allah daban, suna magana kan mutum ne daban wanda bai da kwarewa a komai. Amma
Hello.
To
ban san ko kuna jina ba ma Mustapha.
Muna jin ka, kaman kaɗan canza gurin da kake ta yi sabis ɗin.
yanzu muna ji Malam Al'amin.
Oke, to na canza wajen da nake. Wato abin da nake faɗa, wato mutane suna tsufanta manzon Allah ne na Allah ta'ala.
Yes.
In kana so ka san
Allah karim Malam Al'amin, network ɗin ya ƙi ba da haɗin kai
Malam Alamin, yau sabis ɗin ya ƙi baka haɗin kai sosai.
har yanzu.
sosai, yana yankewa, ba ma jin ka sosai.
Karkatsewa yake yi.
Da za a kashe a sake kira wala Allah zai fi ne.
Lalle sabis ɗin baya da kyau. Abin nan Malam Al'amin kenan za a iya kashewa sai a sake kira. Wala Allah ya zamto ya fi hakan. To insha Allah malam, muna da saƙo daga wannan daga Najeriya a ƙarshe 7502 ya ce salamu alaikum, sunana Umar Sulaiman daga Najeriya.
Muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Fatan kuna lahiya. To malam, muna godiya sosai Malam Umar. Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai kuma saƙonmu daga wannan. Salamu alaikum, muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam shi ma dai kaman baya tare da mu. Sai saƙonmu daga Adam Abdulrahman Zaria kenan, ya ce salamu alaikum Sheikh Yusuf Umar Judi, godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, muna jinjina. To insha Allah Malam Adam, malam ya ji saƙon gaisuwanku. Muna da wani bisala.
Malam Mustapha.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam akaramakalla, muna tare da kai, bismillah.
Malam Mustapha. Malam Mustapha, ina gaida Malam Yusuf.
Malam yana tare da ku.
Muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Allah kiyaye mana malam.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Allah ba malam lafiya da Ummu Zina, Allah ba su lafiya.
To alfarma annabi da ahlul
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Mu kuma Allah kare mu na imanin mu albarkacin Annabi.
Sallallahu alaihi wa
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Malam, Allah ba mu yawancin rai da lafiya.
To alfarma
Ilahi bijahi
Allah
annabi da ahlul bait.
Zahra.
ya kare muna ku gabaki ɗaya.
To alfarma annabi da ahlul bait.
Ilahi bijahi Zahra.
Allah malam farin ciki da gare ku, Allah tabbatar da ku kan wanga, da tabbatar da mu duka kan wanga akida na son Annabi.
To Allahumma.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Malam Mustapha, Allah kiyaye, na gode.
Muna godiya sosai Malam, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Mun gode ƙwarai malam. Gode ƙwarai.
Amin. Assalamu alaikum.
Insha Allah.
Wa alaikum assalam.
To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullah.
Malam, barka da shigowa.
Haka dai, ya aika.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah malam, ya naku aiki?
Wallahi mun gode Allah.
Masha Allah, bismillah.
Masha Allah. Yauwa, ni daga Kano nake kira.
To masha Allah, barka da shigowa.
Barka da shigowa.
Yauwa, nakan ɗan shirye-shiryen ku wasu lokuta.
Na'am.
Kuma muna jin daɗin yadda shi ma Yusuf yake gabatar da abubuwansa.
Na'am.
To masha Allah. A ɗazu akwai wani program da kuka yi a wajen ƙarfe 12.
Na'am.
To ya kawo wani maraji'u, ya kawo hadisin, ya kawo maganganun, to kuma gaskiya littafin ne bai faɗa ba. To shine na so in ji yaya za a iya samun wannan program ɗin da kuka yi ko kuwa, tunda na ga dama maimaici ne.
Na'am. Maimaici ne. Karfe nawa kuka ce?
Na'am, akwai wani ƙarfe 2 ɗin 12 saura, program ɗin 12 aka gama shi.
Karfe nawa aka? E to insha sunan shirin?
Me sunan shirin ne?
A'a, shi Malam Yusuf ɗin dai shine ya yi
Aha, to.
E
karatu tare da kai kamar maimaici.
Ba matsala, za ka iya faɗin maganar yanzu in ji in akwai masdari ɗin a ƙwaƙwalwata sai in faɗa.
Akwai magana da aka yi game da sallah ta ma'aiki lokacin da yi sallah ta ƙarshe da ake ta tantama akan turowa yayi aka yi a wato ya sa a yi ne ko kuwa wani magana da kuka kawo na maganar na Aisha ita ta tura Bilalu yayi wa Sayyidina Abubakar magana, ita na Hafsatu tana maganar a kirawo Sayyidina Umar.
babanta sosai.
Yawa shi to wannan maganar ita na so in sami a marja'in, in sami inda maganar ta zo, to lokacin kun riga kun yi nisa ƙarshen sa na tarar.
To insha Allah malam.
Na'am.
Shine ban ji littafin ban ji a littafin da aka sami.
Ba matsala, insha Allah zuwa ƙarshen shiri ɗin nan zan faɗi masdari ɗin insha Allah, zan yi ƙoƙari yanzu in nemo magana ɗin insha Allah malam, muna godiya.
Yawwa, to yau da ma za a yi ƙoƙari a samun, da ma zan za a yi ƙoƙari a samun wannan din a WhatsApp, a sa ni a WhatsApp sai ku samun wannan karatun da aka yi na wannan din inda zai yiwu.
To zai
Eh, zai iya yiwuwa.
Dan ina so in dan fitar da
iya yiwuwa. Na'am.
Za ka yi sallama a waya ɗin da take farawa da 00989.
yawwa malam.
So in ka yi sallama a nan, ka ce ga abin da kake buƙata, masu kulawa ɗin za su turo.
Za su saka maka shi sosai.
Eh, za su turo. Mun gode ƙwarai.
To a'a, ni wannan layin naku nake da shi, wannan wanda kuke sawa yanzu gaskiya.
La in kuka lura a bisa akwatin talabijin ɗinku akwai namban da aka rubuta domin tura saƙo. Yana wucewa ƙasan abin nan rubutu da yake tahiya.
Eh, eh, na ji.
Akwai namban da aka rubuta domin tura saƙo.
To
To wannan namban in kuka ɗauke shi, duk saƙonnin da kuke so a tura muku ko ku turo bisa gare shi za shi iya isa gare ku.
na eh, to masha Allah, to yayi daidai.
Insha Allah muna godiya sosai Malam, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
To madalla, to madalla, amin amin, to madalla madalla, Allah ya taimaka, amin amin, to masha Allah, to madalla, yawwa, to na gode.
Insha Allah, Allah ya ƙarfafe mu baki ɗaya. Muna godiya sosai insha Allah malam. Insha Allah. To assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To insha Allah malam, sai sako daga Mukhtar daga Fatasko yake cewa Allah ya saka muku da alkhairi malam. To malam Mukhtar, muna godiya sosai kuma Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi. Sai kuma sako daga Rabi'u Husaini kenan yake cewa ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga Sheikh Yusuf Judi, a tashi lafiya. To Malam Rabi'u, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai kuma To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam, barka da shigowa, ya haƙuri?
Alhamdulillah, ya harkoki?
Alhamdulillah. Malam, ka rage sautin tibin ka sai ka ji mu ta waya.
Ai na ga kaman ba program din ba ne, ko ya bambanta ne?
La, kai tsaye, kai tsaye ake yi yanzu. Ka rage sautin.
Na gashi to na wannan.
Yawwa.
Yawa, na rage.
Yawwa, to bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya aiki, ya harkoki?
Alhamdulillah, ya wajen ku?
Alhamdulillah, wannan shine wanda nake ganin da Malam Yusuf yake yi.
Eh, shine yanzu lokacin masu abin nan ne.
To masha Allah, na ji kaman yana bayani.
Na'am.
Akan abin da ya shafi ɓangaren murdi'at, ita ce Nana wannan Kalima Halimatu Sa'diya, ko ba haka ba?
Na'am.
To abin da na ji yana bayani, ya yi bayanin yadda usulubin abin da ya faru.
Na'am.
Sabanin yadda kutubu suna suka faɗa, haka ne?
Na'am.
Sosai.
To da shauran kuma yadda bayanai aka samu tun can asali da kuma yadda yanzu muka ji yayi bayani, shine nake so daman in samu magana wadiha.
Na'am.
Wadda take kamar wancan akwai littafai wanda sun zo akan siyar na wadda ta shayar da manzo Allah da kabilar da ta fito, kabilar sunanta kabilar Sa'ad.
Na'am.
Haka ne? Amma kuma na ji shi malam kamar da ya sunya bi hadal Sa'adiyya nabi, ita mahaifiyarsa ita ce ta ambace ta da Sa'adiyya.
Sosai. Na'am.
To kaga shi ma wannan wani khilaf ne, shin ba ta daga cikin kabilar Sa'ad ne sannan ta samu wannan sunan, ko kuma a'a sunan ai ta same shi ne daga ɓangaren a ita mahaifiyar manzo da ta shaƙe shi din?
Na'am.
Tambaya ta ɗaya kenan.
Tambaya ta ɗaya.
Ta bayyana sosai.
Sosai, tambayan ta bayyana.
Na? Alo?
Muna tare da kai, tambayan ta bayyana, ta gaba fa.
Yawwa, sai tambaya ta biyu. A bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da aka yi magana akan kabila ta adatul arab, su suna nema wa daman ‘ya'yansu wanda zai shayar da su.
Na'am.
Ko da akwai ɗin daman ɗabi'a ce, kowane yanki akwai ɗabi'arsu.
Sosai.
Wanda suke wannan abin, amma Laraba an riske su da wannan abubuwa. Haka ne malam? To a wannan lokacin bayan mahaifin manzo sallallahu alaihi wasallam ya riga ya rasu, ita yanda aka faɗa an nema daga cewa wadda za ta shayar da shi, kamar yadda aka faɗa cewa an abin da nake so ni ban san ma cewa an bi wurare wanda za su shayar da shi ba saboda neman wani mata'i.
Na'am. Na'am.
Kuma ana tunanin wanda zai ba da kuɗin ana ganin sa mun nasaba ta wajen uba ce. To ubansa baya nan, to amma sai dai
To Allah kare mu.
To malam, muna godiya sosai, insha Allah.
In son samu ne ya sake kira ya kammala tambayoyin nashi.
Ko da ya je a kai tsaye ne ya yi hulasa kawai tambaya kaza ne ba tare da sharhi ba, ta yadda zai iya
Ko da Wannan zai fi sauƙi gurin jan kuɗin shi, kar ya damu, ko da kulasa insha Allah zan iya ganewa.
Eh, sosan gaske.
Insha Allah.
To malam, ana ce mana minti 2 ya rage, ga kuma tambayan wancan.
Tambayar dan uwa, kaga ina ƙoƙari ya zama na koma bahasi din, na nemo masdari din, kaga gashi kuma Wannan malami din yayi tambaya.
Lokaci. Na'am.
So insha Allah subhanahu wa ta'ala, dama natija na karɓa shi a wancan bahasin ta hanyar hada hadisai din.
Sosai.
Wanda kuma mun faɗa a wancan bahasi din, akwai malamin sunna din Abu Jafar Iskafi wanda ya irin haɗawar da muka yi ma hadisai din, ba wai magana ɗaya ce muka ɗauko ba, mun tattara matanin hadisan ne muka karɓi natija. So zama mai zuwa insha Allahu, in ban manta ba, ana dawowa hutu zan fara nuna mishi masdari in kuma yayi magana din ta WhatsApp, to wannan zan turo mishi da masdari din. Amma abin da yake da alaka da tambayar ɗan uwa, ba ma kora cewa Halimatu Sa'adiya tana daga cikin wannan kabila ɗin Bani Sa'ad.
Tun kabila na Banu Sa'ad sosai sosai.
La, ba ma kore wannan. Shi kan shi ma a nassin ruwayar mu an gaya mata cewa wacce za ta shayar da ita sunanta Halima da kabilar Bani Sa'ad.
Na'am.
So amma lokacin da ta zo ta ce mata sunan, ta ce mata me sunanki? Sai ta ce Halima.
Ta ce mata Halima.
Sai ita mahaifiyar manzon Allah ba ita ta bata wannan sunan ba.
Mahaifiyar manzo.
La, dama da sunanta.
Dama da sunan tun da
Kawai ta kammala mata sunan ne saboda ta san cewa tana cewa Halima, sai ta ce a Sa'adiya kenan, sai ta ce eh. So kammala mata ta yi, ba wai ita ta bata wannan sunan ba.
Na'am.
Lala, dama an gaya mata ga sunan wacce za ta shayar ga kuma kabilar su. So lokacin da ta zo tana tambayar ta sunan, tana faɗa, sai ta kammala mata.
Sosai. Tana faɗi mata?
Yayi kama da yanzu ina ɗauka aya Alƙur'ani, sai Malam Mustapha ya kammala min. Wannan ba yana nuna Malam Mustapha ya bani aya Alƙur'anin ba, dama wani abu ne da Malam Mustapha ya san akwai shi, kawai ina faɗa sai ya kammala min da wannan magana ɗin.
Na'am. Sosan gaske.
So wannan abin da yake da alaka da tambaya ta farko.
Tambayan shi na biyu bai hita ba sosai.
Tambaya ta biyu kuma bata fita ba, bai kammala ba haka. So zama mai zuwa zan ƙara yin bayanin me muka yi imani da shi, sannan zan kawo abin da yasa me yasa ba mu yarda da na sunna din ba.
Shi sosan gaske.
Me yasa ba mu yarda da na sunna din ba? Tunda kaga dole ne ya zama cewa muna da wani koda ko alamar tambaya ce, me yasa muka yi tambayoyi a kan shi.
Insha Allah. Wani dalili ne sosan gaske.
Nan gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu kawo tambayoyin mu me yasa muka yi ma wannan maganar cewa alamar tambaya insha Allah.
Alaman tambaya. Muna godiya sosai Malam, Allah ta'ala ya ba da lada. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ne Mustapha Garba nake taimako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.